Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin. Idan ba manta ba, a bahasinmu da ya gabata mun tsaya inda muka bayanin hadafin aure, da muka kawo hadafi da musulunci ya sanya da kuma hadafi da su mutane suke amfani da shi, wato suke da shi na kashin kansu wajen yin aure. Hadafin yin aure a musulunci a dunkule zai iya zama kamalar ɗan adam, samun nutsuwar rai, samun kamalar addini, samun kamalar duniya, da yana ciki. Duk musulunci bai haɗa wannan ba. Wani lokaci maka ce mutane sukan amfani da hadafinsu wajen neman abin da suke so su aura, kamar mai matsayi na siyasa ko na al'umma a cikin al'umma, ko wacce take mai matsayi na ilimi ko na al'ada. Duk dai yana iya yiwuwa ya da su matsayin ilimi, matsayin al'ada, matsayin siyasa, matsayin zamantakewar al'umma. Ko wani lokaci ma yana amfani da neman duniya ne, cewa tana da kuɗi, ko kuma yana neman aiki, babanta kuma yana iya sa mishi aiki babba a ma'aikata ta gwamnati. Bisa duk da wannan ya zamanto saɓani ne a siyasance, hukumance, in bai cancanta bai halatta ba, amma al'umma suna yin saba wannan dokoki saboda sarkinsa ne, sai ya ɗaura shi matsayi babba ko da bai cancanta ba. To wani lokaci wasu kan yi aure don samu wannan, wani lokaci kuma wasu a don bukatunsu na jiki. Shi yasa idan ya zamanto bukatarsa kawai ta sha'awa yake so ya biya, shi yasa ya aure, bai duba sauran siffofi ba, shi ma sai a samu matsala nan gaba game da wannan aure. Don haka ne yana da kyau kowane mutum ya duba babban hadafi. Idan ya duba babban hadafi kuma zai cimma ɗaya hadafin. Misali, a cikin ma'abota addini akwai masu kuɗi, a cikin ma'abota addini akwai wanda za ta biya masu bukatunsa na sha'awarsa, a cikin ma'abota addini akwai wanda suke yan gidan babban gida, a cikin ma'abota addini ga sanan daban-daban. Saboda haka yana da kyau duba addini, ko da ya duba wani janibi to ya duba addini sai ya haɗa biyu. Wannan shine fi masa kyau, saboda gudun kada ya zamanto ya dogara da abu guda, da ƙarshe kuma ya zamanto bai samu wannan ba, sai ya zamanto ya zama masa bakin ciki a rayuwa. Wani lokaci wani yakan duba jiki ne ma na wacce yake so, nau'in tufafinta, nau'in surar jikinta, nau'in fuskarta, nau'in gashinta, nau'in shigarta, nau'in tafiyarta, yaya take magana. Wani wannan ne yake jansa, yau sai a ce ai ta iya tafiya, ko kuma tana da gashi mai kyau, ko kai surarta tana da kyau, ji hanci, ji. Wani ma fari kala yake duba, sai ce fara ce, musamman ga wanda ya ɗauka fari shine kamala ko fari shine kyau. Shi a wajensa fari shine kamala, shine kyau, sai tafi neman fari. To duk za mu ga irin wannan suna cikin abubuwan da suke jan hankalin mutane. Shi yasa musulunci yake son ko da ka kalli abin da kake so, to kuma ka kalli ɗaya janibin tarbiyya da addini, domin kada ka samu rushewa. Domin kana son ka gina gida ne, ba kana son ka gina gidan da zai rushe nan da wata ɗaya ba ko nan da sati ɗaya. Kana son ka gina gida ne wanda zai ci gaba da ɗaukar takalifin rayuwar 'ya'yanka nan gaba har su zama su ma mutane wanda za ka ji daɗin su. Idan 'ya'yanka ba samu tarbiyya ta gari ba, to lallai kai za ka samu matsala, za ka samu wahala a rayuwa. Don haka ne aka ce mu kula da sifofi na wanda za mu aura. Musulunci ya zo da sifofi kamar riko da addini, ya zo da sifofi da suka shafi kyawawan halaye, ya zo da sifofi na mai soyayya da ƙauna, ya zo da sifofi na mai tausayi, ya zo da sifofi na mai riƙon amana, macen da take da riƙon amana ta riƙe mishi 'ya'yansa, da kuma kiyaye kanta daga neman wasu maza, da kuma kiyaye dukiyarsa daga salwanta, da kuma kiyaye dukiyarsa daga wato tozarta, ta kare kanta gare shi ta kuma kare shi. Musulunci yana son mutum ya auri mace irin wannan, ya duba irin wannan sifofi. Mace ma ana son ta duba irin wannan sifofi, ta duba kyawun halayensa, ta duba addininsa, ta duba tausayinsa da jinƙansa, ta duba ƙaunarsa gare ta. Duk wannan sai zamanto ta karkatu zuwa gare shi. Akwai sifa da musulunci ya ƙara, shine haihuwa. Wannan musamman ga wanda yake neman haihuwa, sai ya aure wacce ke haihuwa. Amma idan ya aure wacce ba ta haihuwa ko shi ba haihuwa, wannan ba laifin Su ba ne, wani abu ne na halitta. Yana da hatsari kuma abu ne mummuna a hankalce da shar'ance a ƙin mace don ba ta haihuwa ko a ƙin namiji baya haihuwa. Sau tari dangi sukan rufa wa macen da ba ta haihuwa a tara mata bakin ciki. Wannan mummunan lamari ne. Yana da kyau mutane su tausaya duk wata mace da ba ta haihuwa, su sani cewa halitta ce ta Ubangiji, kuma kamala ce, kuma baiwar Allah ce. Idan ya zama ka auri macen da ba ta haihuwa, ka girmama wannan da ba ta haihuwa girmamawa, ka kuma auro wata, amma ba tare kuma nuna kaskanci ga wacce ba ta haihuwa ba. Yana da hatsari iyayen miji ko kuma danginsa ko kuma shi kansa su wulaƙanta mace don ba ta haihuwa, ko kuma a ita mata ko miji ko mijin mata ko danginta ko iyayen mata su wulaƙanta miji don baya haihuwa. Musamman ma aka san haka shi fi yiwuwa, musamman in mace ce ba ta haihuwa takan samu matsaloli, akan tsangwame ta. Wasu jahilan al'adu sukan ɗauka ma cewa tana da sharri, amma in namiji baya haihuwa shi ba a ɗaukarsa yana da sharri, abin mamaki. Amma mace ba ta haihuwa, wannan al'adun sai su ɗauka tana da sharri. Wasu kabilan haka suke. To sani cewa mace babban muhimmi ne a kare mata mutuncinta. Idan ba ta haihuwa sai aure wata, sai su zauna tare a matsayin yan uwan juna tare da girmama da kuma matarsa kuma ta girma ita wannan matar ta farko girmamawa, domin wannan matsala ce wacce daban. Kawai don haihuwa ya auro waccan ta biyu, ta kuma wannan matarsa tana da darajarta, halitta ce ta Ubangiji wacce take dole a girmama ta, a kimanta ta, a bata darajarta ta uwar gida. Haka ma tausayi da jin kai shi ma, idan mutum yana da matar da bata tausayinsa ko mace bata da mijin da zai tausayinta, to lallai sun gama yawo. Akwai sifofi da yawa, amma wannan su ne asasi, wato tsoron Allah, riko da addini kenan, kula da dukkan addini, saboda me? ‘Ya'yansa za ta yi tarbiyyar su kan addini, ko idan shi yana da wannan zai tarbiyyantar da ‘yan ita wannan mata akan addini. Kyawun halaye na gari, domin kada ya zama abin mummunan abu a cikin gida gare su da abin gori a waje, a ce ai babansu barawa ne misali. Wannan mummunan lamari ne sosai. Ko lalataccen mutum ne tambaɗacce, ko mashayin giya ne, ko mazinaci ne mai neman mata. Wannan ya ishe shi kaskanci a duniya, ya kuma ishe shi azaba a lahira, kuma lalaci ne ga gida. Ko kuma abin nan da ya shafi soyayya da ƙauna da tausayin juna, wanda shine gishirin zaman miji da mata. Akwai sifofin da ba a son a aure mai su: mahaukaci da wawa da ɗan zina, ko mahaukaciya da wawuya da yar zina, ba a son aure wannan. Idan musulunci bai haramta ba, amma ya karanta karhanci mai tsanani, domin idan mutum ya auri mahaukaciya ko wawuya, duk abin da ta lalata masa shi ya jiyo. Haka ma sai dai na mahaukaciya muna iya cewa ita wasu sun kai ga cewa haramun ne, wasu sun kai ga karhancin aurenta, amma muhimmi ba a musulunci ya hana aurenta kamar yadda ya hana auren mahaukaci, domin ba shi da tamizi. Wasu kuma sun kafa hujja ma da haramci ne saboda ba shi da yarda, domin dole a aure sai da yarda ɓangare biyu, shi kuma mahaukaci kuma mahaukaci ba ta yarda. Wannan abu ne mai muhimmanci sosai mu kalle shi. Saboda haka idan haka ne sai mu ce da wawuya da yar zina ko wawa da ɗan zina su ne halatta aure, amma su ma bisa karhanci. Kuma duk abin da ya sa mutum in ya same ta ta auri wawa, ko abin da ya same shi ta aure in ya auri wawuya, duk abin da suka lalata shi ya ji wa kansa, shi yasa musulunci ya karhanta. Sannan kuma in ta haifa yaya ko ya haifa yaya za su tashi wawaye, genetic din wato gadon zai iya gado tattare da su. Saboda haka musulunci sai ya karhanta karhanci mai tsanani ko kusan haramci a wasu, karhanci mai tsanani ko haramci a mahaukaciya ko mahaukaci. Kuma duk ukun nan ga waɗanda suka tafi akan halaccin auren su, mahaukaciya ko mahaukaci ko wawaye ko kuma 'ya'yan zina, dukkaninsu sun tafi akan karhancin har ila yau a haihu da su. Wato ko da karahiyar karhancin a wawuya ko karhancin 'yan zina. Akwai na uku ko in ce na huɗu wacce ba mu kara ba, shine wacce take yawon karuwanci. In ta tuba ta dawo ba komai, amma ba tuba ba aurenta shi ma karahiya ne. So da haka domin kullum zai zama cikin zarginta, ko da unguwa tafi zai zargin ko ta tafi iskanci ko wani abu da lalata. So da haka ita ma karahiya ne. To duk nan musulunci na son ko da mutum ya yi amfani bai kiyaye karhancin bai auren mace da take ta saba da karuwanci ko ya auren mace da take yar zina, to yi ƙoƙari kada su haihu. Wannan shine abin da musulunci ya masa nasiha a kai. Na'am, idan domin zai bar abin gori ga 'ya'yan gaskiya. Haka ma shin zai juya namiji dan zina ko namiji lalatacce, shi ma mace tana da haƙƙi ta zamanto ba ta san haihuwa da shi. Wannan wani abu ne wanda a iyakacin binciken da na yi ban sami Wato wani wanda ya bayani kansa ba, sai dai idan mun yi la'akari da dokokin da muka ɗoro a kansu na cewa dukkan wani al'amari janibi biyu ne, su ma wannan karhancin zai tafi zuwa gare su. Domin idan uba ya kasance ba shi da asasi, ba shi da asali, ko uba ya kasance da wannan hali, ya'ya za su zamanto cikin gori, ai baban su ma ba san asalin shi ba da sauran. Saboda haka idan dai wannan shine nukutar da ta sanya, idan dai shine wannan dalilin da ya sanya karhanci, to karhancin zai zama bangarori biyu kenan. Saboda haka sifofin wanda za a aura ko wacce za a aura suna da muhimmanci sosai, kuma bayani kansu yana da yawa da matukar faɗi. Kuma tun da nan ba ajin karatu ba ne, kawai muna so isharori ne muke dangane da abin da sakamakon da shari'a ta bayar, shi yasa komai ya zamanto muna takaita shi. Amma ba haka ba, dalilan su da raddin dalilan da kafa dalilan wani abu ne masu faɗi sosai. Saboda haka idan an kiyaye sifofin wanda za a aura, to sai kuma a bi batun aurensa. Al'umma, kafin mu ci gaba da bahasi na gaba, za mu iya cewa cikin kankan lokaci al'umma suna da sifofi na al'adu har ila yau. Wannan ma yana da kyau a kiyaye su idan ya zamanto ba su saba musulunci ba. Misali, wasu sukan ce suna son aura ɗansu wanda yake yafi kamala. Dukkanin su yara ne na kirki, amma kuma ɗayan ya fi kamala. To wannan ba komai, in kamala ce ta al'ada suka kiyaye ba ta saba ko musulunci ba, shi ma ba komai, ba wani dalili. Misali, a ce samari biyu suke neman ta, ɗaya yana yawo da gajeren wando a cikin al'umma, wato wandon su iyakacin gwiwa ko kuma ƙori. Ɗaya kuma yana sa wando wanda al'umma take girma, wanda yake sa shi wato har ƙasa. So da haka sai suka zo neman aure, bisa al'ada za ta ce wanda ya fi kamala a cikin al'umma ko wanda ya fi kayan da ake darjanta a cikin al'umma. Wannan wani abu ne daban, bai saba shari'a ba. Sai dai dukkaninsu wannan muhimmi ne mu kiyaye yardar ɓangare biyu, miji, yarinya da yaro. A wannan zan dakata insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.